أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 30 ga watan biyu, uku, uku, biyu, 2 ga watan biyu, yau da kullum Malam Usman, 2 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Shekara ta huɗu kenan cif cif. Yau 2 ga watan biyu ko? Irin wannan rana gidanmu ya ƙone. Daidai wa daida. 2 ga watan huɗu, yau shekara 4 daidai. ‘Yan uwa musulmi, to mun gode wa Allah. Gashi Allah ya mai da gida. Yau shekara 4 daidai wa daida. 2 ga watan biyu wancan shekara 4 da suka wuce, ranar Juma'a. Mun sauko masallacin Juma'a kenan. Na shiga gida na tuɓe kaya, ana shirin a kawo min abinci in ci. Mai kawo abincin ta zo ta ce, "Ai malam, gidan nan fa ya kama da wuta." To har yau ɗin nan dai ba mu san daga inda wutan nan ta tashi ba, amma dai ta wajen nan ta kama. Ko da na fito an toshe wannan hanyar, kafin koma cikin gida ashe duk ta karɓe sama. Na ce to kowa ya tsira da kansa, kada ce zai ɗauki wani abu. Yanzu ta karɓi gida amma mutum take nema. Muka koma yamma da gida, gida ya ƙone. To wannan rana ce daidai wa daida. Kuma Allah da ikonsa, kasan mutum in kwana ba zai bai kare ba, ba zai mutu ba. Ƙaramin yaro na Umar bai iya magana ma lokacin. Duka muka huta muka bar shi a gidan. Ɗaki na ƙarshe ta gabar yana ciki, wani almajiri ya shigo, ko me zai leƙa, sai ya zaga ta bayan gida, sai ya ga yaro nan a tsakiyar ɗakin nan. Shi kaɗai ya yi haka da hannunsa. Wuta ta mamaye ɗaki. Mu muna waje matan. Allah ya taimaka, bogularin ba irin mai ƙarfin nan ba ne. Ya ɗauko wani abu ya buge bogularin ya fita, ta wundon ya ɗauko yaro. Bana bai ƙare ba. Ƙwarai da gaske malam. Amin, albarka alƙur'ani. To shi ne wannan ranar daidai wa daida. ‘Yan uwa musulmi. Gashi Allah da ikonsa gida dai an yi kusa a shiga in Allah ya yarda. Abin da ya rage dai gashi nan ne ana ta abin nan in Allah ya so ya yarda. Allah ya saka wa mutane da alkhairi. Duk waɗanda suka taimaka da shawarwari da nuna baƙin ciki ko da ba su ba da komi ba, Allah Ubangiji ya sa mana a mizani. Allah Ubangiji kada ya taɓa da mu dukanmu nan duniya da lahira. Allah ya saka wa mutane da alkhairi na cikin gidanmu nan Najeriya da na ƙasashen waje da suka kawo gudunmowa. Allah ya gina wannan gida, Allah ya musu sakayya da aljanna. Allah ya yalwata dukiya, ya tsare hau albarka alqur'ani. To tafsirin Qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul Ahzabi, aya ta 31, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Na'am. To, Qur'ani suratul Ahzabi, Allah na mana bayani fitina da ta auku gidan manzon Allah. Nan da nan Allah ya shiga tsakani ya sulhunta al'amuran ɗan uwa musulmi. Har inda ya ce musu, ya nisa annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin yudha'af laha al'azabu mubayyinatin, yudha'af laha al'azabu dhi'faini. Duk wanda ta taka dokan Allah daga cikin ku za a mata ninkin azaba kashi biyu. To sai kuma ya ce mata a cikin adalcinsa, wa man yaqanut minkunna, wanda duk ta ɗora ƙanƙantar da kai daga cikinku, lillahi ga dokokin Allah, wa rasulihi da saƙon Allah daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ta'amal salihan, ta aikata aiki mai kyau, to nu'tiha ajraha, za mu biya ta ladanta marrataini, ninki biyu. Malam, ba yi adalci ba?
Idan doka suka taka, azaba ninki biyu. Allah kuma ya ce in sun kyautata aikinsu kamar yadda ya faɗa a wannan ayan, za a ba su lada kuma ninki biyu. Yadda ba matan manzon Allah ba, in sun taka doka ninki ɗaya, idan sun yi aikin lada ninki ɗaya. Amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan suka taka wannan doka da Allah ya musu kasheji, za a ba su azaba ninki biyu. Idan suka yi aiki na ƙware kamar yadda ya faɗa a wannan aya, za a ba su lada ninki. Mana adalci bai tabbata ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa a'tadana laha, bayan nan ko mun tattala mata rizqan, wani irin abinci. In kaji an ce rizqan, in abin da ya shafi lahira ne, ba dala ba Alhaji Muhammad mai shinkafa, a'a, abinci na liyafa na alfarma, saboda ba a kashe kuɗi a lahira. Shi yasa Allah ya kiransa rizqan, ay ta'aman kariman, na mutunci irin na liyafa irin na Allah, inji Allah. Wato inda yake cewa wato za a musu aljannatul firdausi nuzula. Allah ya ce shi zai karɓi liyafan da kansu, duk ɗan aljanna shine zai musu. To matan annabi, Allah ya ce ga alƙawarin da ya musu. Sai ya ce mana:
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya ce mana:
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi sallallahu alaihi wa sallama, lastunna, ku ba ku zamo ka ahadin, kaman ɗaya, minan nisa'i, daga matan duniya ba. Yaya matan annabi za ta yi daidai da matar mabiyin annabi? A kaga akwai fifiko, kamar yadda Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, to sai ya ce kuma wa azwajuhu ummahatuhum. Malan kaji fifiko, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wannan daraja da za ku samu, ya zama ba ku zamo kamar mata ɗaya daga cikin matan duniya ba, ya zama ku samu wannan daraja, in taqaytunna, in harfu shar'in kenan, jazimun tajzimu fi ilaini, in taqaytunna, idan kun ji tsoron Allah. Wato wa illa fala, in ba ku ji tsoron Allah ba, wannan darajar babu ita matan annabi. Kuma sannan fala takhda'ana bil qawli, duk wanda za ku yi magana da shi, ku kar ku riƙa sassautar da murya, wato bil qawli, da muryar ku, ku yi karamar murya irin mai daɗin nan muryar mata, in dai a wani mutum ne, in dai ba a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Idan kun yi wannan, fa ya kama allazi fi qalbihi maradun, balle wanda yake da ciwo mai son yayi zina da mata, yayi kwaɗayin yin zina da ku. Domin daga daddaɗar murya, daga nan ake jan hankalin namiji, ɗan uwa musulmi. To kun ji jama'a mata, iyaye na mata, ana so duk wanda za ku yi magana da shi, in dai ba mijinku ba ne, to ya san ku ba matansa ba ne. Yaya aka yi? To shi wanda ya miki magana ba zai so a ji yaya aka yi ba a cikin taro. Da sauri zai wuce. Eh, ƙwarai da gaske. To amma kin gani, ko da wani ya miki magana mai taushi, baiwar Allah, ke karki mai da magana mai taushi. Amma abin sai ya birkice ya juye. Mala su ke fara takala da murya mai zaƙin. A shiga mota ko a shiga keke na fe, ba abin da ya haɗa. Bayan Allah, kai ma nan za ka sauka ne. To ke wa aike ki? Wanda mijinki bai taɓa samun wannan murya ba ma. Ni ban iya ma muryar mata ba, amma haka suke yi. Don Allah ka ji karambani, wai kai ma bawan Allah nan zaka sauka? To ina ruwanki da shi? Ai ko ke ce ya ce miki a nan zaki sauka, ce ina ruwanka? Ba aike ni ne? Ko bai niyan sauka ba zai sauka, ya ce direba ga kuɗinka. Kun ji yadda Allah musulunci ya tsara mana ga matan aure, ɗan uwa musulmi. Mace ba a so ta yi murya mai zaƙi mai taushi sai a mijinta. Matan annabi ne ko matan mabiya annabi sallallahu alaihi wa sallama. To in an yi haka magana ta ƙare, an kwantar da hankali. Wa qulna, in kun zo yin zance zuwa ga wani ba mijinku ba, ku faɗi ƙaulan, zance ma'arufa, sananne, wanda babu wasa a ciki. Kun ji iyaye na mata. Sai ya ce:
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ya ce mana:
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Na'am.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Na'am.
ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa qarna, kuma ku zauna, fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku. Wala tabarrajana, kada ku yi fita, tabarrujal jahiliyati, huzifa kafu tashbihi, aika tabarrujil jahiliyatil ula, kamar fitan jahiliyan farko. Batsar batsar, babu lullubi, babu zani mai kyau ko zani mai nuna tsaraici. Wannan shine fitan jahiliya. Allah ya hana matan Annabi da matan mummune, har matan mummune wannan sura za ta hada nan gaba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku yi fita kamar fitan jahiliyan farko, ba addini, Annabi Muhammadu ba a aiko shi ba, kowa yayi ya mutsi, yayi yanda yake so. Yanzu dokan musulunci ta zo, in za a fita sai an yi lullubi, an sa juyubi, an san kuma jalbab ya rufe jiki kif, mata sannan su fita, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wai kar ku fita har abada ba ne, a a a a. Yan uwanmu masu Qur'ani, su Alhaji Muhammadu wanda muka same su cikin Qur'ani, wato mai shinkafa, su za su ce fita uku ne. Ran da aka haifi yaro za a kawo shi wajen wanzami. Ran da aka mutum ya mace ta mutu za a kai ta kabari. Ran da ta yi aure za a fitar da ita a kai ta gidan mijinta. Shi kenan fita. Gashi ka ji su ai. Bai wannan shine fita. To za a karta kuwa ai. Eh, yan uwa musulmi. To sai gashi kuma ai ana so ta je aikin haji. Haka ne ko ba haka ba?
Gyare-gyaren da ba shi da yawa ai, kuma wani gyaran bai saba ba ai.
Yana da Gaskiya ne.
Wani gyaran bai
To kaji ne, Allah ya hana fita irin fitan jahiliyan farko. Amma mace za ta fita ta je aikin haji, mace za ta fita ta je ta ziyarci iyayenta daga cikin gidan mijinta zuwa gidan iyayenta. Mace za ta iya sadar da zumunci kamar yadda namiji yake sadar da zumunci, amma an hana ta fita irin na jahiliya. Sannan mace za ta iya fita ta yi kasuwa ko kuwa ta yi kasuwa a gidanta, duk Allah ya yarda mata. ‘Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya hana su fita irin na jahiliya, ya ce wa aqimna salata, kuma ku tsaye da sallah ya ku matan Annabi. Wa atina zakata, kuma ku ba da zakka. Zakka in ba kuɗi ba za a yi fitar ba, kuma kuɗi in ba a nema ba ba za a samu balle a yi zakkar. Don haka kenan akwai neman kuɗi tsakanin mata. Yan uwa musulmi, wa atina zakata, kuma ku ba da zakka, wa atina Allah, ku yi wa Allah biyayya. Duk dokan da Allah ya aiko muku matan Annabi, manzon Allah ya gaya muku, ku tabbata kun bi ta, kun yi da'a. Wa rasulahu, ku yi wa manzon Allah da'a. Ba ku da dan aika da zai shiga tsakaninku da Allah sai mijinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ya faɗa muku daga Allah, to dole ku masa da'a. Inna ma yuridu Allah, kawai abunda yasa Allah ya muku wannan gargaɗi matan Annabi, don gidan Annabi ya tsaftatu, yayi tsafta. Yuridu Allah, Allah yana so ne, yudhiba ankumur rijsa, ya tafiyar da dauda daga gare ku. Ahalal baiti, uziba harfu nida'i, ay ya ahalal baiti, ya ku mutanen gidan Annabi, mutanen babban gida. Wa yutahhirakum, Allah yana so ya tsarkake ku ta tahiran, tsarkakewa, min kulli danasin, daga dukkan dauda. Allah ya wanke gidan Annabi tatas. Malam, gidan Annabi bai da aibi, amma fa a cikin Alkur'ani idan ka shiga littattafai kan aibi gashi nan kaca kaca. Ya kwa musulmi, ga sunan hadisai kaca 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 kaca. A cikin su ne ma suka ce an kama Aisha da zina da Safawanu, an je yaƙi, aka ce Abdullahi dan Ubayyu. Ai su littattafan su ne Abdullahi dan Ubayyu bin Salula, masu ɓata gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ina daɗin labarin nan, ‘yan uwa musulmi, ina daɗin labarin nan? Gidan Annabi, Allah ya ce ya tsarkake gidan Annabi, sai da ya kawo masa wato maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi, wa yutahhirakum, ya ce tadhira, tsarkakewan gaske. To a irin wannan zaka zo ka kunna ka sa aibi a gidan Annabi, kuma ka ce in an ƙaryata, an ƙaryata, an ƙaryata duniya, an ƙaryata hadisai. A inda irin wannan hadisai na ƙarya ce. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da aibi.
Amma fa a cikin Alƙur'ani ya ce wa matan Annabi:
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Ya ce mana:
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wadhkurna, ku tuna mana, ya nisa annabi, ya ku matan Annabi, ku tuna da mi ma abin nan da nikiratun tamatun bi ma'ana shay'un, bi ma'ana allazi, abin nan da yutula ake karantawa fi buyuti kunna, a cikin ɗakunan. A cikin ɗakunan ku manzon Allah yake samun wahayi, Jibril ya zo masa daga Allah. Kuma in Annabi an kawo masa ya karanta muku a cikin ɗakunan ku, mala ai gab da gab da dab da dab ya tabbata. Min ayatin lahi, na ayoyin Allah da ake aiko masa, wal hikimati, da kuma dokoki, ku yi kaza matan Annabi, ku bar kaza. Wato manzon Allah sai ya fara faɗa musu, sannan ya fito waje zai faɗa wa ƴan uwansa. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance latifan, Allah mai tausasawa ne, Allah mai tausayin bayi ne. Idan ba haka ba sai ya bar mutane cikin bata su shiga wuta. Khabira, Allah ya kai iyaka wajen sani kuma mai ba da labari kaf abin da aka yi ranar kiyama. Sai ya ce mana:
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم
Na'am. Na'am. Na'am.
والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana, na'am, innal muslimina, lalle musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata, wa'anda su ba su da alaka da ƙungiya, min ayi hizbin min ahzabid duniya, wanda su kwata-kwata ba su da wata alaka da wata ƙungiya daga ƙungiyoyin duniya wanda aka kafa su bayan addinin musulunci, to su Allah yake faɗa. Wal mu'minina, da masu imani, masu yadda da Allah, masu yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu yadda da Alqur'ani. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi. Imani kuke so ya masu imani, to ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa, ku yi imani da littafin nan allazi nazzala, wanda Allah ya saukar da shi ala rasulihi. Wayannan su ne mu'mine tip tip, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Mazansu, wal mu'minati, da mu'minai mata, wal qanitina, da masu kankantar da kai zuwa ga Allah maza, wal qanitati, da masu kankantar da kai zuwa ga Allah mata. Su a ra'ayinsu, a rayuwarsu ba su da girman kai. Sannan da Allah ya aiko doka ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna biyayya gare ta, su ne qanitina wal qanitati. Wasadiqina, da masu gaskiya maza, wasadiqati, da masu gaskiya mata. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Duk abin da za ku yi masu imani, ku kasance cikin masu gaskiya. Kar a same ku cikin mugunta, kar a same ku cikin cin mutuncin wani, kar a same ku cikin zalunci, kar a same ku cikin duk abin da bai kamata ba. Duk sanda aka same ku dai, a same ku cikin masu gaskiya, wato mutanen Annabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wal mutasaddiqina, da masu yawan sadaka maza. Malam Allah Ubangiji yayi sakayya. Wal mutasaddiqina, da masu yawan sadaka maza, wal mutasaddiqati, da masu yawan, na tsallake ko? To, wasadiqina, da masu gaskiya maza, wasabira wasadiqati, da masu gaskiya mata, Wasabirina, da masu haƙuri ala dinillahi, masu yin haƙuri akan gudanar da addinin Allah. In ka zage su ba su damu ba, in ka zarge su ba su damu ba, duk abin da ka a'a su aikin Allah suke yi. Kai ka jiyo ta kai da kanka. Wasabirati, da masu haƙuri kan addinin Allah mata, wal khashi'ina, da masu tsoron Allah maza, ‘yan uwa musulmi. Wal khashi'ati, da masu tsoron Allah mata, wasabirina, nan ne ɗazu na faɗa ko, da masu haƙuri, wal mutasaddiqina ko, haka ne ko, wal mutasaddiqina, da masu yawan sadaka maza, wal mutasaddiqati, da masu yawan sadaka mata. Ji a bisigatil mubalaga, wato masu yawan sadaka maza, masu yawan sadaka, ba masu sadaka ba, masu yawan sadaka maza da masu yawan sadaka mata, sai gatul mubalaga. Wasa'imina, da masu yawan azumi maza, Ramadana bai taba wuce su ba. Sannan azumi na kafara guda shida da suke cikin Alkur'ani, inda sun taka laifin nan bai taba wuce su ba, sai sun yi kafara ga Allah. Wayannan da su Allah yake mazansu. Wasa'imati, da masu yawan azumi mata, wal hafizina furujahum, da masu kare kafofinsu, azzakarinsu, wato mazaje ba su saduwa da kowa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai akan mazan matansu da kuma kuyangunsu da suka kamo a wajen yaƙi, inji Allah tabara, to fa innahum ghayru, wannan ai ba abun zargi ba ne, ‘yan uwa musulmi. To irin su maza, wal hafizati, da masu kare farjojinsu, wato mata ba su saduwa da komi sai da kowa sai da mijinsu. Wadhakirina Allah kathiran, da masu yawan ambaton Allah da yawa mazaje, ɗan uwa musulmi, al'asubahi bata wuce su ba, la'asar bata wuce su ba, azhar bata wuce su ba, magariba bata wuce su ba, isha'i bata wuce su ba. Suna kabbarori, suna subhanallahi, suna walhamdulillahi a cikin sallolinsu, suna ambaton Allah ta koyaushe, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine yawan zikiri. Sannan zikiri kana iya ka tashi ka diddire ka kama subhanallahi, subhanallahi, ko walhamdulillahi, ko walhamdulillahi, ko la ilaha illallah. Wannan duk zaka iya ka tashi haka kawai ka kama yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana jin daɗin wannan. ‘Yan uwa musulmi, bayan ka tsare salloli na farilla. Allah ya ce, A'addallahu zakirati, da masu yawan ambaton Allah mata, to dukkansu waɗannan nau'i guda biyu guda 10, mazansu da matansu. A'addallahu lahum maghfiratan, Allah ya tattala musu, ya musu alƙawarin maghfiratan, wuta gafara. Kun san ma'anansa? A tashi cikin taro ba a tada laifin da kai da. Ba a son ma ka yi shi ba don ka tuba ka je wa Allah tubabbe. Shi ne ma'anan ba gafiratan. Duk abin da kai ya rufe maka don ka tuba masa a nan duniya, ya ce ka tuba kuma ka tuba. To Allah ya musu alƙawarin wannan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ajaran, da wani irin lada, shine gidaddajin aljanna na musamman, ƴan uwa musulmi, azima, wanda yake mai girma. Wannan dokoki da Allah ya kawo su, duk wanda ya siffantu da shi kun inda zai koma ranar kiyama. Allah ka sa mu a cikin albarka alqur'ani. Sai ya ce mana:
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am. Ya ce mana:
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wa ma kana lil mu'minin, malam, ba a faɗi abu mai daɗi ba yanzu? To bai dace ba, bai kamata ba, li mu'minin, ga kowane mumini daga cikin muminan duniya, wala mu'minatin, bai dace ga kowace mumina ba daga cikin mata muminai na duniya, in dai sun yadda da imaninsu, idza qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah ya hukunta al'amarinsa, manzon Allah ya iso da shi, amran, al'amarin da Allah ya hukunta, ba a ce amrani ba, idza qada Allahu wa rasuluhu amrani, in Allah da manzo suka hukunta al'amara guda biyu, wato akwai na Allah akwai na manzon, babu wannan, Allah ya share shi.
Allah bai da hukunci sai hukunci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai da hukunci sai hukuncin Allah. Wannan abun da ayan take faɗa mana kenan. Amma hukuncin babu ta inda za mu same shi sai ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don shi ya zo da Qur'ani. Don haka ya ce in dai mutum mumini ne, mace ko namiji, idza qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka hukunta al'amari, shi Allah shine mai turo al'amari, manzon Allah shine mai iso da al'amari. To idan Allah ya tabbatar da haka, an yakuna lahumul khiyaratu, a ce suna da zaɓin kansu kuma. Malam, kaji inda aka rusa addini. A ce Allah ya aiko manzon Allah, an hukunta al'amari, a ce kuma ƙila wa ƙala daga baya. Ah, mutum bai da addini. Ɗan uwa musulmi, mutum bai da addini. Al'amarin Allah nan shi kaɗai za a riƙe. Allah ya ce bai kamata an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, a ce suna da zaɓi ta kare kansu kuma. Kai bari dai Allah ya ce wa man ya'sillaha, duk wanda ya ɗora saɓa wa Allah wa rasulahu da manzon Allah, al'amarin nan da Allah ya aiko yayi watsi da shi, ya je ya kamo wani abu, to faqad dalla, hakika wannan ya bata, dalalan bata, maqulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi mubina, bata kuma a bayyane a fili. Domin duk wanda ya bar al'amarin Allah ya kama na wani, to ya bata. Sai ya ce mana
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Bi mana. Na. Na.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Na. Ya ce mana
وكان أمر الله مفعولا.
Wa idhi, ka tuna ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da taqulu, kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama kake faɗa, kake cewa lillazi, ga wannan mutumin da an amallahu alaihi, Allah yayi masa ni'ima, wa an amta alaihi, kai ma Annabi Muhammadu ka masa ni'ima. Kaji mutum ɗaya, Allah ya masa ni'ima, Annabi Muhammadu ya masa ni'ima. Shine Zaidu kenan, shine Zaidu wanda ake kiransa yaron Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kiransa Zaidu ibn Muhammadin. Malamai ma masu sababin nuzuli sun ce dalilin da aya ta sauko kenan, ya ce ud'uhum li abaihim, kar ku sake kiran wani yaro da sunan ku sai dai da sunan ubansa, in ji masu sababin nuzuli fa, ‘yan uwa musulmi. To Allah ke tunatarwa, ka tuna lokacin da kake faɗa wa wannan mutumin da an amallahu alaihi, wanda Allah ya masa ni'ima. Domin shi Zaidu, kamar yadda suka faɗa, bawa ne, kuma bayan an kamo shi ya musulunta. Ni'iman da Allah ya masa, ya masa ni'iman addinin musulunci. Don addinin musulunci ni'ima ce. Wa an amta alaihi, kai kuma Annabi kai ma ka sake masa nima, domin yana bawa a ƙarƙashinka. Ran nan sai ka ce masa, Zaidu, e na in ta kai ba bawa ba ne. Malam, kaji ni'ima biyu Allah ya masa. To lokacin da kake faɗa masa kai Annabi wannan yaron naka, kana ce masa amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka kamkam. Wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka kamar yadda shari'a ta baka umurni. Wato a nan Zaidu ya samu saɓani tsakaninsa da matarsa, kuma Zaidu sai ya zo ya saki wannan mata. Don haka Annabi ya zo zai sulhunta su. To sai Allah ya kawo wannan aya, domin kullum Qur'ani yana faɗa muku shi Allah wallahu la yastahi min alhaqi. Shi Allah bai tsoron ya banka da gaskiya ko akan waye. Da yanzu wannan magana tana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wattaqillaha, Annabi ya ce wa wannan yaron nasa Zaidu, ka ji tsoro ka riƙe matarka, wa tukhfi fi nafsika. Kaji Allah ya ce to kai Annabi, yaya kake ɓoye a cikin ranka wani abu da ka ɓoye? Allah ya ce na gan shi a ranka a kunshe.
Mallahu mubdihi, gashi ko ka ɓoye Allah zai banka shi. Malam, ka ji wani irin sarƙaƙiya. Allah ya ce na gane da ka ɓoye baka so ka yi wannan bayani, wa takhshan nasa, kana jin tsoron mutane, ai mutane mulafun ilaihi ne, wa takhsha lawmatan nasi, kana jin tsoron zargin mutane yasa ka ɓoye wannan abu. Wallahu, Allah kuwa a haƙƙu shi yafi cancantan an takhsha, ka ji tsoron sa annabi, kar ka ji tsoron wani. Allah ya ce kai a taƙaice dai, falamma qada zaidun, lokacin da Zaidu ya gama biyan buƙata da wannan matar tasa, min ha daga wannan matar tasa, ya gama biyan mi waƙaran hajatan, ya gama biyan bukatansa da ci cin da dai shi ya shi ne ya zo ya ce ya sake ta, zawwaja naka, mun baka umarnin aurenta, kai za ka aure ta yanzu. Malam, ka ji sarƙaƙiya, yaronsa ne, kuma annabi ya masa aure, kuma a gidan annabi yake sallallahu alaihi wasallama, kuma bawansa ne wanda ya ‘yanta. Malam, babu sarƙaƙiya? Amma a cikin Hausawa. Da ƙware da gaske, in cikin Hausawa ne kai ma kasu akwai sarƙaƙiya. Amma Allah ya ce masa, zawwajana ka ha, mun baka umarnin aurenta. Abin da ya sa muka ce kai annabi sallallahu alaihi wasallama ka auri matan bawanka da ka ‘yanta, ka auri matar yaronka Zaidu wanda kai ka riƙe shi. Likai la yakuna alal mu'minina harajun, don kada wani takura da kunci ya kasance akan mu'minai fi azwaji ada'iyaihim, a cikin auren matan yaransu irin waɗannan wanda ba su suka haife su ba. Malam, kun ji karantarwa wajen Qur'ani. Ashe yaro ko ka ɗauko shi, ka girmamar da shi, ‘yan uwa musulmi, kuma ka masa aure, kuma ya saki matar, amma kai ka yi irin na annabin, kai irin ƙoƙarin sulhun nan tukunna dai. Ya kuma Alhaji Babani, a ɗan gogata dai ka kira su, ka zare ido ka musu faɗa. To bayan ka musu faɗan, Allah ya yarda ka auri matar. Eh, ko baka musu faɗan ba dai ba laifi, amma annabi dai ya tagaza, ya kira shi ya masa faɗa, ya ce wattaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kai ma in zaka iya sai kai haka. Allah ya ce ya sa ma annabi ya aure ta ne don kada muminai takura ya kasance a gare su, suna son su auri matan yaransu kuma a ce haramun. An cire wannan haramci. Wato ‘ya'yan da kuka haifa kawai, wa halailu abna'ikum allazina min asalabikum, wanda na haramta ku aura, ‘ya'yan cikinku da kuka barbari iyayen suka haifu da tsatsonku, su kaɗai na haramta auri ‘ya'yansu, wannan matansu wannan haramun ne. ‘Ya'yanku ne, da matanka da matarsa duk ‘ya'yanku ne, Allah ya haramta. Sarkuntaka ta gauraya wanda ta kai ga haramci, ɗan uwa musulmi. Kamar yadda in ka auri ‘yar mace ka sadu da ita, haramun kuma ka auri uwar, sai dai in baka kwanta da uwar ba. In baka kwanta da uwar ba, ko an ɗaura aure ko an kawo ta, ana iya fasawa, sai a juya ka ce ƴar kake so. Wannan ma Allah ya yarda. Malam, kun ji dokoki daga Allah subhanahu wata'ala. To Allah dai ya ce dalilin da yasa annabi ya auri matan Zaidu, in ji Allah, don daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku dubi daraja irin na su sayyidina Abubakar, ku dubi daraja irin na Sayyidina Umar, ku dubi daraja irin na sayyidina Usmanu, ku dubi daraja irin na Sayyidina Ali, ku dubi daraja na sauran sahabbai. Amma daga Bakara hannasi ba wanda Allah ya kama sunansa sai Zaidu. Amma duk da haka makiya Qur'ani ne, to tunda kun ce Qur'ani ne, ku nuna sunayen sahabban annabi. Babu su a Qur'ani. To in ka nuna sunan sahabin annabi sai mi ga sunan Fir'auna wanda zai da Allah ya bace wajen sau 70 da wani abu. In dai magana suna cikin Qur'ani ne, wannan ba shi ake magana ba, tsoron Allah. Da suka ji tsoron Allah su sabon manzon Allah ɗin nan, ba a kama sunan ko Zaidu saboda rigimar matarsa Allah ya kama sunanta. Amma da suka ji tsoron Allah, me Allah ya ce musu? Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani, ya ce dukkan su radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum ma ya ce jannatin tajri ga dai babu so ka sa ga dai babu.
Amma ce min yayi nauyi, Allah ce tahtaha al-anharu kawai. Sabon annabi. Malam, kun ji abu Allah ce ya yarda da su kuma ya tattala musu aljanna. Amma wasabiquna alawwaluna, waɗanda suka yi tsaye da suka taimaki annabi na farko, sai ya kawo min din bayani don kana a Najeriya kar ka ce kai ne. Yace minal muhajirin wal ansari, daga wanda suka yi hijira daga Makka da mutanen Madina wanda suka karɓi bakuncin masu hijira. Akwai dan Najeriya? To sai Allah ya raba mu ya ce to wallazi ba su kaɗai ba, wallazi na tabauhum, duk duniya wanda ya bi abin da suka yi bi isanin da irin ibadan da suka yi, to dukkansu da su na da inda mu yanzu, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Kaji sai mun yi yanda suka yi tukunna. Amin, albaka alqur'ani. Ashe kenan don ba a kama sunan su ba sai ya hana ya zama su ɗan aljanna ne? Don ba a kama sunan su ba sai ya zama su ba mutanen kirki ba? To Fir'auna da Qur'ani ya kama sunansa sau barkate sai ya shiga aljanna saboda ga sunansa alqur'ani. Wai amma wai suna so su tabbatar Qur'ani bai cika ba. To abubuwan ma da suke tambayar mu guda uku, kaga dai suna tambayar mu sunayen watanni. Tunda mun ce Qur'ani ne, to Allah ya ce watanni 12, ina suke alqur'ani? To da Allah ga sai ya kama Ramadana kaɗai, sauran sai su zama ba watanni ba. Ramadana shi ma dalilin kama sunansa a wajen Allah, a shi ne aka samu Lailatul Qadri, a shi ne aka naɗa wa annabi rawani zama manzon duniya gaba ɗaya, a shi ne aka fara saukar da Alƙur'ani. Shikenan ya ce shahrul Ramadana alladhi unzila fihi alqur'an. Dalilin da ya samu Allah ya ambaci sunansa kenan, kamar yadda ya ambaci Zaidu shi kadai duk sabon annabi. To Ramadana kawai ya ambata. Yan uwa musulmi, kamar yadda in ka zo cikin kwanaki zaka samu daga Juma'a sai Asabar, duk sauran kwanakin nan ba wanda Allah ya kama. Kuma in ka je ka duba zaka samu akwai matsalan da ya sa Allah ya kama wannan abu. Shi yake alanta maka akwai watanni tun da aka kama wata ɗaya akwai sauran. Sahabai tun da aka kama sunan ɗaya akwai sauran. Asabar da Ladi tun da aka kama sauran akwai sauran. Juma'a, Asabar, Juma'a da Asabar, to akwai sauran wanda za su baka sati. Yan uwa musulmi, amma wai duk da sai a ƙwace kashi, wai in babu su Qur'ani bai cika ba, dole sai an yi hadisi. Dalaka ji. Qur'ani ya riga ya cika, Allah ya ce masa al-yawma akmaltu. Magana ta kare, wa tammat kalimatu rabbika wa adala la mubaddila kalimati. In dai Allah ne ya gama magana da duniya, ya gama magana da kowa, tun daga kare wahayin annabi Allah bai sake magana da wani mutum mahaluki a duniya ba har yau. Babu mutumin da za a yi magana da shi Allah ya turo ko ta hanyar mala'ika ko ta hanyar wahayi ko ta hanyar menene, to babu sauran mutumin a tun daga tafiyar annabi, tun daga cikan wannan alkur'ani Allah bai sake ba. Sai ya ce mana in muna da matsalan da muke da ita, wa tammar kalimatu rabbika, Allah kan kalmansa da duk zai turo ta riga ta cika. Sidikan gaskiya kuke so ku yi, ku je Qur'ani. Wa adala, adalci kuke so ku shimfiɗa, ku shiga alqur'ani. Allah ya gama. Ga Qur'ani nan an gama mana. Yan uwa musulmi, to haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na sa annabi ya auri matan Zaidu likai la yakuna alal mu'minina harajun, domin kar kunci da takura ya kasance akan mu'minai fi azwaji adaiyaihim, a cikin auren matan yaran su da suka riƙa. Amma da sharadi, idza qadaw minhunna wataran, idza qadaw minhunna hajatan, idan sun gama biyan buƙatar su da ita, sun sake ta da kansu, to shikenan kai mai gidan ba hana ka aure ta ba. Kamar yadda Allah ya ce ma annabi, wato falamma qaba minha zaudun minha wa qaran zawwajanaka, shi ma zai sai da ya biya bukatanta ya ce ya sake ta, shi annabi ya zo zai sulhunta, sai aya ta sauko masa, sai ya ce mana wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance mai nauyi ne ko mara nauyi, mafula abun aikata, sai dai kai a baka da mamaki.
كان أمر الله.
Ya ce mana
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Ya ce
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ku ne aka bar ku da mamaki, ma kana alan nabiyyi, Bai kasance akan annabi sallallahu alaihi wa sallama ba min harajin, min ithmin, min janahin, wani laifi ko wani zunubi, fi ma faradallahu lahu, ai shi fi ma ahallallahu lahu, cikin abin da Allah ya halatta masa, bai da laifi, bai da zunubi. Wannan mata Allah ya halatta masa ita ya aura, inji Allah. Sunnatallahi, wannan shine ibadan Allah din. Sunnatallahi, wannan shine tsarin Allah din. Sunnatallahi, wannan shine addinin Allah din. Fil ladina khalau, wanda ya shuɗe a cikin waɗanda suka wuce, min qablu, kafin annabi, kafin ku mutanen annabi ku zo, an yi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kana amrullahi, al'amarin Allah kuwa ya riga ya kasance ƙadaran, ƙaddara ne makadura wanda aka ƙaddara shi, ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Wa alal mu'mini an yuti Allah fi ma ahabba wa fi ma kariha. Kai mumini ne, to dole ka bi Allah cikin abin da kake so da abin da baka so. Magana ta ƙare. Sai ya ce mana
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Na'am. Ya ce mana Ya ce ya Rasulallah, haba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai alladhina, waɗanda yuballighuna risalatillahi, wanda suke isar da sakonnin Allah, annabawa, wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron Allah, to ai ta kare. Wala yakhshawna ahadan, ba su tsoron wani kuma a bayan ƙasa, illa Allah, sai dai Allah. Mai wa'azi haka ake so yayi, ko ba haka ba ne? Ashe annabawan Allah da ya turo su ba su tsoron kowa sai dai Allah. Yan uwa musulmi, wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai hisabi, Allah ya isa mai sakamako, ya tsaya ya hukunta mai gaskiya, ya hukunta marar gaskiya, mai gaskiya a bashi aljanna, marar gaskiya a bashi wuta. Wannan mukami sai dai Allah. Sai ya ce
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Lisanul hali kenan. Ya ce mana Lisanul hali na ayoyi sun nuna kenan bayan wannan hukunci akwai gunaguni da ya biyo. Maluma ne suke bayyanawa, suka ce ai ana yawo ana cewa Muhammadu ya auri matar ɗansa. Don suna kiransa zai dubunu Muhammadu, amma kaka tambaye ni aya, ba cikin Qur'ani ba ne.
Wasu mata suke an matsa mishi.
Kwarai da gaske.
An matsa mishi.
To shikenan sai Allah ya kawo wannan aya, ya ce da kuke cewa Annabi Muhammadu ya auri matan ɗansa Zaidu, wa ya gaya musu Zaidu ɗansa ne? Ma kana Muhammadin aba ahadin, Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu bai kasance uban ɗaya min rijalikum daga cikin mazajen ku ba. Babu wani ɗa wanda yake balagegge wanda za a nuna a cikin sahabban annabi a ce ɗan annabi ne, babu shi. Nashi ‘ya'yan ma kafin su girma duk Allah ya kashe su, sai mata ne aka bar masa, ko? Nan ma ba alƙur'ani ba, a cikin hadisi, a cikin littattafai. An bar masa Fatima, an bar masa Ummu Kulsum, an bar masa wacece, ‘ya'ya biyu dai wanda suka ce an ba Usman ɗan Affan. Annabi ya bashi ɗaya, ta mutu, aka sake ɗaukan ƙanwar aka bashi. Sannan ita kuma wannan Fatima an ba Sayyidina Ali. Amma kar ka tambaye ni aya, malam Sunusi. Amma wani namiji a ce ga ɗan annabi yana bawo a bayan ƙasa, malam, wannan kamun kafan gaba ɗaya Allah ya kashe shi. Fatima ma da ya bari, yaya aka kare? Yaya aka kare a kanta yanzu? In kai magana Fatima a wani gu yanzu, la ilaha maulidin da ake. To Allah sai ya rufe wannan ƙofa, babu wani namiji da za a ce ga ɗan annabi. Ah, to ko ɗan shugaban ƙasa ne da dubi yadda ake masa. To aka ce wannan ɗan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, gashi nan da shekara 50 ko 40. Mana dole ya kama kafa. To sai Allah ya kashe su. Saboda Allah bai son shirka kwata kwata tun asali ma. Ƴan uwa musulmi. To ka gani sharifi haka kawai mutum yana rawani katon banza ce sharifi. Kiyaye, Allah ya kiyaye. To da ƙarfin tsiya ne. Annabi da Allah ya ce masa maza wa anzir ashirataka aqrabina.
Danginka na kusa. To amma kai kana Najeriya ka ce kai sharifi ne, kai dindiris kuma a dole jikan annabi. To an ce ya gargaɗi Fatima, ya gargaɗi baffansa, ya gargaɗi goggonsa. Komai sharifancin gari a Najeriya, da Allah ka kai wa'annan kusanci? Kai ba jika ba ne ba, kuma na ƙarya, ina salsala? Allah Ubangiji ya kare mu. Wai da ƙarfin iyakau Allah ya ka duk wannan ƙarerai ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa kafa bil ma kana Muhammadu, annabi Muhammadu bai kasance a ba ahadin uban ɗaya min rijalikum daga cikin mazajen ku ba, walakin sai dai shi rasulullahi, manzon Allah ne, annabin Allah. Ya zo ya gama muku sako, har aka gama sako bai da ɗa wanda za a ce wane ɗan annabi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa khataman nabiyina, kuma shine cikamakon annabawa. Maluma wanda suka riga mu masu Qur'ani na da suna ta fasare fasare iri iri, wai ai khataman nabiyina ai zobin annabawa. Kuma in ma an fassara da cikamakin annabawa, ai ba a ce khatimul mursalina ba. Don haka suke cusawa cewa wato mai wa'azi ma manzo ne. To ƙarya ce. Babu wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, tsoho ko sabo. Babu wani manzo bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mahama kana ilmuhu, ko yaya ilminsa yake. Wannan magana ƙarya ce. Daga annabi Muhammadu annabawa sun ƙare, manzanci ya ƙare. Daga baya duk wanda ya fito ya ce shi manzo ne ko annabi ne, to kafiri ne. Kafirin ma a cikin baƙaƙe mai ƙarya. Domin idan ka ce kai annabi ne, sai mun ganka da littafi irin yadda aka saukar da Alƙur'ani. Idan ka ce kai manzo ne, sai mun ganka da wani littafi Allah ya aiko ka da shi. Don ma'anar manzonci aika. To da me aka aiko ka? Ka zo wajen mutum ka ce an aiko ni, mi aka aiko ka? A aiko ni kawai. Wannan zancen banza kenan wannan. A shi yasa masu Halifa Rashad da suka zo lokacin nan yana falo, na ce amma mu ku masu annabi rasuli Khalifa Rashad, mun ce kun cuce mu a Kaduna. Malami ya ce ya muka cuce ku? Ta yanzu kuka yi taro kuka naɗa annabi ba ku gayyace mu ba. Sai ya ce kai, amma malamin nan na ce to naɗi ne mana. Ai naɗa annabi sai Allah, naɗa manzo sai Allah. Bayan manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi, duk wanda ya fito ya ce shi annabi ne ko manzo ne, kafiri ne. Wannan musulunci ya fudda shi a cikin musulunci, kuma in bai tuba ba ya gamu da Allah, dan wuta ne. Tun daga annabi ba a sake wani annabi ba, tun daga annabi ba a sake wani aika ba. Ɗan uwa musulmi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin Fadiri ne ko Saba'i, Allah ya ce masa in huwa illa nadhirun lakum baina yaday azabin shadid. Annabi ya zo ya muku gargaɗi, ya zo daga shi sai tashin kiyama. To na za so ka wani, ɗan uwa musulmi? Allah ya ce wa khataman nabiyina, shi ne ce kamakon annabawa. Wa kana Allahu, Allah ya kasance bi kulli shay'in, dangane da dukkan komai, alima, Allah mai yawan sani ne. Lokaci yayi ko? To sai mu dakata a nan, sai mu tashi gobe. Gobe kan salatin annabi za mu tashi. Dan uwa musulmi, kaji wani babban abin nan, gobe kan salatin annabi za mu tashi. A biyo mu a ji salatin annabi. Na'am. Allah kai mu albarka alqur'ani. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Akwai Tijjani dai makocinmu da ya azida a nan, muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya. Akwai yarinya ko wata yashi ne ita ma wanda ita ma ta ji ciwon, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Akwai Awwal, Alhaji Awwal Tahiru, wanda shi ma jikin ba lafiya. Allah muna roƙo Allah ya sa zama kafara gare shi, Allah ya bashi lafiya. Dukkan marasa lafiya a gida ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Alhaji Muhammadu, sadakan ta iso ta, Allah shi ƙara buɗe.